Danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su.
Jami'an tsaro da ke aiki harabar Majalisar Tarayya da ke Abuja sun cafke wasu hadiman 'yan majalisa da ma'aikatan majalisar da laifin tafka sata da kwashe wasu kayayyaki masu daraja a ofishin 'yan majalisa. Wasu daga cikin kayayyakin sun hada da na'urorin talabijin, kantocin ajiye littattafai, na'urorin lantarki, kwamfutoci, firintoci, kayan ɗaki, na'urorin sanyaya ɗaki, kafet da na'urorin wutar lantarki na doka. Jaridar Punch ta ranar Lahadi ta tattaro cewa 'yan majalisar dattawa da ta wakilai masu barin gado da waɗanda suka sake cin zaɓe na ƙoƙarin fitar da tsofaffin kayayyakin ofishinsu domin saka sabbi kamar yadda ake a al'ada. Sai dai jami'an tsaro na harabar majalisar dokokin ƙasar sun cafke wasu daga cikin mataimakan 'yan majalisar bisa yunkurin fitar da wasu kayayyaki ba tare da izini ba. A cewar majiyoyi da dama, an kama waɗanda ake zargin ne a lokacin da suke ƙoƙarin ficewa daga cikin harabar ba tare da takardar izinin fita da kayayyaki ba. Da yake tabbatar da faruwar lamarin, sajan mai kula da majalisar, Chuks Obaloje, ya tabbatar da faruwar lamarin, amma bai iya bayar da cikakken bayani ba.
Labaran Hausa.
Jami'in 'yan sanda mai kula da harabar majalisar dokokin ƙasar, Alex Anagu, ya ƙi cewa komai kan lamarin.